In ka zauna da masu yasar masai, sai ka fara wari. In ka zauna da mai sai da turare, sai ka fara ƙanshi, saboda wurin da kake, environment ɗin zai yi tasiri a kanka. To ana so ka zauna tare da bayin Allah kuma kai ƙauna don Allah. Shamar su kai yana cewa kullu suhbatin kanat lillahi fa akhiruha alhamdulillahi, wa kullu suhbatin kanat wa kullu suhbatin la lillahi fa akhiruha inna lillahi. Duk wata abota in dai an yi ta dan Allah ne, to ta za a ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Amma duk abotar da ba a yi ta dan Allah ba, to ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai sallallami. Ashe wani haka zai mun, yanzu wani zai cuce ni. To shi bai zauna da kai dan Allah ba, ko kai baka zauna da shi dan Allah ba. Kuma muna da misalai da yawa akan wannan. Annabawa ma sun zauna da mutanen da daga baya suka ha'ince su. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Annabi Musa annabin Allah ne, yana magana ma da Allah, wa kallama Allah Musa takaliman, amma ya zauna da Qaruna, kuma Qaruna ya ci amanar Annabi Musa da jama'ar Annabi Musa. So da haka in an ci amanar ka, ka ɗauka dama wanda ya ci amanar kan bai zauna da kai dan Allah ba, ya zauna da kai dan wani dalili ne. Mu jama'ar Najeriya muna da babban misali. Lokacin da Buhari ya fito takara 2003, mutane ba irin abin da ba a mai ba. An kashe kuɗi, wasu an ɓata da iyaye, wasu an saki aure, wasu an ɓata da iyayen gida. Bai ci ba. Aka zo 2007, aka taso duk kyakkyawan hali na Umaru Musa Yar'adua da aka sani, da gudun duniyan shi, da kiyayewan shi, amma mutane aka ƙi shi, aka ce Buhari. Allah bai ba Buhari ba. Umaru Musa Yar'adua ya ci shugaban ƙasa. Eh, abin da har ya zuwa yanzu ba iya samun wani yayi ba, ya rage kuɗin mai. Abu na farko, wani ya hau, gwamnatin da ta gabata ta ƙara kuɗin mai ya rage, ba a taɓa ba. Umaru ya yi. Abu na biyu, an ƙara VAT 7.5%, Umar ya dawo da shi 5%. Abu na uku, Umar Musa Yar'adua, Allah ya mashi rahama, ya ƙara albashin ma'aikata musamman na ɓangaren tsaro. Abu na huɗu, ya kai ga sunan abubuwa daban-daban. Wutan nan ta NEPA, ya ce to maimakon a tsaya band A a ce za a cuci wasu a ƙara musu kuɗi 100,000, 80,000, band B 90,000, dubu kaza, a ƙara kuɗin kati, sai ce a'a, za a kawo wuta kawai yanki yanki, ko ina za a ba su wuta awa 12. In an kawo wuta ƙarfe 12n dare, ƙarfe 12 rana za a ɗauke muku. Saboda haka mai guga zai yi, mai fomfin ruwa zai yi, mai walda zai yi, mai niƙa zai yi, haka aka dinga yi. Amma mutane suka tsani Umaru duk da alherin da ya sun gani sun tabbatar. Amma saboda me? Wai saboda ana jin haushin Buhari, ana jin haushin Umaru akan Buhari. Aka zo 2011, aka ƙara fitowa, ya ka canza jam'iyya, aka zo CPC, aka ce a lallai sai Buhari. Allah bai ba Buhari ba. Mutane suka ƙara tsanar gwamnatin Jonathan, aka yi ta aibata Jonathan akan Buhari. Sai 2015, Allah da ikon sai ce to shikenan, bara ba Buhari. Gurgu yana kan keken guragu ana tura shi, zai siya kati ya kankare ya tura Buhari. Ya zo ya faɗa da kanshi, ya zauna, aka yi sa mai kyamara aka ɗauke shi. Ya ce ga account ɗinmu, wanda ke son ya ba mu gudunmawa, akwai kati da za a siya, aka ringa siyan kati ana turawa. Akwai account kuma da za a ringa sa kuɗi wanda zai bayar a First Bank, haka ya faɗa ko? Turawa za su fi ganewa, First Bank haka ya faɗa saboda tsabar gwanin cewa da turanci kamar Queen Victoria. Mutane suka ringa tura mai kuɗi. Mata miji ya bata kuɗin cefane ta rage ta siya kati ta tura Buhari, ba kanin ubanta ba. Haka kawai mutane suka zamanto suka samu ƙaunarsu, wa shirubuna fi qulubihim ijla, suka samu ƙaunarsu zuciyarsu ƙaunar Buhari. Buhari ya hau, tun da ya hau alheri ɗaya wanda zaka ce a ƙasa an samu ba za ka faɗe shi ba. Daga 2015 da Buhari ya hau zuwa yau da nake magana, an koda za karanta a jarida, an tashi ƙauyuka a jihar Sokoto da jihar Zamfara kaɗai, an tashi ƙauyuka sama da 1,300. Yan saboda Allah alheri ya kawo garin su Katsina, ko Boko Haram da aka yi ganiyarta ba a Katsina ba. Amma yanzu Katsina ƙauyuka nawa ne, garuruwa nawa ne suna cikin musiba da tashin hankali. Akwai wani DPO na Faskari Na ƙaramar hukumar Faskari. Ina ganin kaman ko CSP Isiyaku sunansa ne, aka ba shi lambar girma saboda ƙoƙarin da yake yi gurin in 'yan ta'adda sun zo ya tare su, ya datse su, ya kai taimakon gaggawa. Wanda a da a Faskari muna yara, akwai wata daga cikin 'yan uwan iyayenmu da take zaune a nan garin, a wani gari ana ce mai Daudawa, ƙaramar hukumar Faskari. Za ka je ka zauna ka shakata kai abubuwanka, yanzu ba zai yiwu ba. Duk akan Buhari. To ƙaunar sai ta zama ƙaunar lalillahi ce, ba ana ƙaunar Buhari dan Allah bane, a'a, ana ƙaunar Buhari zai cutar da wasu, zai ma wasu mugunta, wa masu kuɗi za su talauce, shi mai talaka shi kuma zai wa wanda yake da kuɗi dariya ya talauce. Ashe talakan ne zai ƙara nutsa cikin talauci. Ko ɗazun a jarida na gani, National Bureau for Statistics sun ce bana 2026, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, amma abin da suka ce za a samu fiye da mutane miliyan 140 zuwa miliyan 160 da za su ƙara nutsa cikin extreme poverty, haka suka faɗa, matsanancin talauci. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To ba a yi ƙauna don Allah ba. Yau sai gashi an ma Sambo Dasuki sharrin duniya, ya saci dala biliyan 2, an san fa ƙarya ne. An ba shi dala biliyan 2 daga cikin kuɗin makamai, an ba ne, an ba wance, an yi kaza, an yi kaza, dala biliyan 2. A lokacin da Kanal Sambo Dasuki yake NSA, dala biliyan 2 tana kaman kimanin naira biliyan 300 kenan, ko da ɗan wani abu. Yau sai gashi an samu ministan Buhari, minista na Buhari, an kama shi da kadarori da suka wuce rabin tiriliyon. Shi kadai rabin tiriliyon fa, tiriliyon ɗaya biliyan miliyan ɗaya sau dubu biliyan ɗaya, biliyan ɗaya sau dubu tiriliyan ɗaya, to rabin tiriliyon aka kama shi da shi. Gidaje ga sunan, wurare da aka gine-gine, hotel ne, kamfanoni ne, ga sunan an yi. Wanda Bature yake kiran irin wannan da sunan, suna da wata lalura da ake kiranta da suna grasping syndrome. Wani hauka ne yake kama mutum yi ta komai ya so yi ta tattarawa. Ai ko mahaukaci da kake ganin shi a gefen bola ya ɗauko gwangwani, ya ɗauko roba, ya ɗauko kaza, ya rataye wannan, ai nau'i ne na hauka. Su ma waɗannan wanda duk suke tara irin wannan tarkacen, mutum ya ta tara abu, mutane sun zama bayin 'ya'yansu. Tun ana kama mutane su sun ɗauka, wai yanzu kuma a'a, da su da 'ya'yansu, wai uba da ɗan shi ko da matar shi ko da wasu 'ya'yan shi, da su ne zai haɗa kai a je a saci dukiyar al'umma. Maganin asibiti babu, ka sace. Hanya ba kyau, ka sace. An yi kaza na makaranta za a taimaki mutane, ka sace. Duk iri-irin waɗannan abubuwa. Yau in ka ce ma wani a 2014, kai a 15 ɗin ma kan a rantsar da Buhari, in ka ce ma wani za a samu wani na kusa da Buhari da irin wannan satar, wani zai rantse ma da Alƙur'ani a cikin Ka'aba ya ce ma ƙarya ne. Yau gashi abin da aka samu. Kuɗi ake tonowa, kuɗi ake samu. Ko muna fatan Allah ya tona mu duk waɗanda suke cikin waɗanda suka jefa mu a wannan hali, aka matsanta mu al'umma, aka tsananta mu harkokin tsaro, aka tsananta mana a samun mu, aka tsananta wa mutanenmu. Wallahi duk wanda ke cikin wannan muna fatan Allah ya tona masa asiri. Ba abin da ba a ma Kanal Sambo Dasuki ba. Kotu ta bada belin shi, ya fito waje, a ƙara kama shi. Kuɗin da ake cewa an bashi ya ba wani, ba mutum ɗaya da ya ce an ce ya bani naira 100 ya ban naira 99, babu. Duk wanda aka ce a bashi an bashi, to shi me nashi? To yau sai gashi wasu daga cikin dukiyoyin ma sun ƙwato na wasu ne suka mayar nasu. In a baya za ka ce ma wani Buhari zai zama shugaban ƙasa a gwamnatin shi amma Abacha sharri, a ce Abacha ya tara dukiyar mutane, ya yi kaza, ya kaza, wani zai ce ƙarya ne. To da shi aka dinga ƙarya. Dukiyan da ake maganan an anso ya zama ƙarya, an sace daga hannun wani ɓarawo zuwa hannun wani ɓarawo. Kuma wannan dukiyar da aka ce yana da ita wurin fiye da rabin tiriliyon, ba fa ana maganar rabin tiriliyon ɗin shine kuɗin ba, a'a, wannan an yi less kenan a price ɗin. Dama haka ake yi in za a yi ma abu kuɗi a gwamnatance, kamar misali irin na ko bankuna da za su anshi abu ko wani abu, za a ɗauki mafi arha da an ce ina mai siya, yanzu nan za a zo. Inda kuɗin gaskiya da gaskiya za a yi kuɗin kila sun wuce tiriliyon.
Allah ya sauƙaƙe mana. Duk wanda ya zalunce mu, Allah ka sani, Allah ka tona musu asiri yanda suka aibata wasu a baya. Dama Annabi ya faɗa, man ayyara akhahu bi zambin lam yamut hatta yaf'aluhu. To gashi abin da suka aibata na baya da ƙarya da gaskiya, kuma ƙaryar ta ma fi yawa, ba gaskiya ma a ciki, da san rai. To sai gashi abin yana faruwa a kansu. Muna fatan wanda duk ke da hannu a halin da ƙasar mu ke ciki, Allah dan tsarkin mulkinka, Allah ka yi mishi irin abin da ka fara tona asirin waɗannan. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama.